To abin da nake so yau in tattauna da ku shine matsaloli ne na abin da ya shafi amradin nisa. Bayan tafiya rabuwan da muka yi da ku, alhamdulillah, an samu cikakken nasara. Akwai wurare da yawa da na halarta na wasu daga cikin manyan malamai da suka tattauna matsaloli akan mata. Musamman wannan littafi da yake hannuna, sunansa Al'afar wal Qunud li Tibbi Sha'abi. Idan an ce al'afar a kalmar Larabci, ana nufin magunguna na itatuwa. Habbatu sauda ta shiga ciki, zaitun ya shiga ciki, qistul hindi ya shiga ciki, kuma da sauran itatuwa. Wal qunud, ma'ana abin da ake nufi banki ko rumbu, li tibbi sha'abi, na dukkan wata cuta da waraka na abin da ya shafi ciwon da da na yanzu. Bincike ya gwada mata da yawa suna samun matsaloli da suke zuwa asibiti su kasa magance musu matsalar. A danganta matsalar da malamai masu maganin addini, ana tunanin aljani ne ko sihiri, a kasa ganewa. A danganta matsalar da masu maganin gargajiya, su yi iya ƙoƙarinsu, ba a dace ba. Wannan matsala kuma matsala ce wadda ta zamto ruwan dare. Matsalar girmanta ya kai ga cewa mace za ta iya aure ta shekara 2 zuwa 3 har 4 har 5 ba ta samu ciki ba, kuma tana yawan samun zuban ciki a lokaci zuwa lokaci. Sannan ita fa za ta iya cewa mijinta ko ta cewa ƙawarta ko ta cewa mahaifiyarta, a rayuwarta na duniya ba ta taɓa samun lokacin da za ta zo al'ada ba tare da ta samu tashin hankali ba. Sannan wasu matan kuma jahilci da ƙauyanci na damunsu. Haka kawai mace za ta dinga zubar da ruwa a jikinta sakamakon tana da tumbi, a sakamakon tana da ƙiba, ko tana da wani halitta irin na mata, sai shedan ya yaudare ta, ta dinga yaudaran kanta tana cewa wai ni'ima ya mata yawa. Ƙarya ne, baki da lafiya, ki tafi asibiti. Ƙarya ne, babu wani maganan da za a ce haka kawai wani abu ya fita a jikinki wai sunansa ni'ima, ƙarya ne. In kuwa haka zai yiwu, ashe kuwa ƙwayan idonki zai iya fitar da ruwa ki ce lafiya ne, in ba tare da ruwan in na hawaye ne an san lalura ce. Amma haka kawai idonki na fitar da ruwa, lalura ne ko ba lalura ba? Hancinki majina zai iya fita a sanadin kin sha wani abin da kika yi atishawa, amma haka kawai majina ya dinga fitowa daga hanci kina sharewa, sai a ce lafiya ne? To duk abin da zai fita daga jikin mace in ba sanadin abu biyu ba, ko buƙatar fitowarsa ta fuskan al'ada ko fitsari, ko buƙatar fitowarsa ta fuskan wani abu wanda ya ɗauko, kamar misalin tsakaninta da mijinta ko wani dogon tunani. Amma haka kawai kina fitar da abu ki ce wani ni'ima, wannan ƙarya ne, baki da lafiya. Kuma wannan shine babban matsalar da yake damun mata. Sannan wannan matsala ya yi nisa a tsakanin mata, wadda wata tun daga lokacin da ta samu ciki ba zaman lafiya. Kullum za ta dinga jin maranta kamar za a fasa a fito. Haka za ta dinga jin bayanta babu daɗi, ga kuma tsananin ciwon kai. Sau da dama wani lokacin da ya dinga sanya mata sai ta tsuguna fitsari, za ta ji kamar maran ana fitar da wani abu mai zafi daga jikinta. Wannan matsalar tana nan. Sannan wannan matsalan tana iya haifar wa mace ta haifi ɗa ya zo duniya cikin lalura guda uku: ko ya zo da ciwon ido, ko ya zo da ciwon kunne yana fitar da ruwa, ko ya zo cikin dare ba bacci sai tsananin kuka. Wannan kukan zai ɗaga mata hankali, ya ɗaga wa mijin hankali. In an je wajen iyayenmu tsofi sai a ce a ai cibiya ce. In an dace da wata tsohuwa sai a ce a ciwon ciki ne. In zai kwana 2 kuma sai a ce kurga. Abin da ya kamata kila aka yi lokacin da kika haifi ɗa yana jinjiri yana fama da wannan matsala, babban abin da zaki duba shine ruwan nonon ki yaya kalarsa yake. Sannan yaron ya kasance ruwan nonon ki yana isansa, domin duk lokacin da kika haifi ɗa ya kasance ruwan nono bai isan yaro, to zai samu kansa cikin abu uku. Abu na farko, zai dinga yawan kashi. Abu na biyu, zai dinga kumburin ciki. Abu na uku kuma, zai dinga asalin kuka cikin dare, domin wannan nonon da yake sha ɗin ya kasance ruwa ne kawai yake sha, babu sinadarin da zai iya riƙe cikinsa. Shi sa gurɓataccen cutar da ya taɓa nonon sai dinga taɓa cikin yaron, sai zama lokacin da yaron uwar take bashi nono yana sha, a lokacin zai kasance ruwan nonon fita kawai yake yi. Kuma don Allah mai yaron nan ta fita mana. Allah dan ne na wa'azi wa mata. Wallahi ba sa ji.
Ki dinga la'akari, in kika samu ɗa yana kukan dare, abinda zaki nazari abu kamar haka. Na farko, yawan shan nonon da yake yana isansa? Sannan na biyu, in yana sha kan nonon kin na ciwo? Sannan na uku, wani irin kashi yake yi? Kashin yakan zo kore, har yakan zo da tsami, har yakan zo da wani zare-zare a ciki. Na biyu kuma, zaki ga yaron gashi kin haife shi ƙato amma bayi da nauyi. Wannan kukan da yake cikin dare, malamai suka ce ba komai bane, wallahi yunwa ne. Domin nonon ki baya da sinadarin da zai iya rike cikin, yana sha yana fita. Sannan yawan tsotson da yake na rashin ƙoshi shi zai sa kan nonon kin ya dinga ciwo har yana fashewa, wata har kan ciwon na jini. Wannan shin illa guda biyu, illar ciwon da ya taɓa fatar jikinki da kuma yawan tsotson da yaron yake yi. To duk mata kamata ku kiyaye wannan. Sannan zaki ga yaron har razana yana yi. Shi ko jinjiri abin da yake sa shi kuka yunwa ne, saboda bai da baki. Ko yaro ne kike da shi ya kai shekara 3, ai ya kai wata 4 zuwa wata 6 har wata 7, rashin baki, in yunwa yana damunsa, me zai miki? To wannan kukan jinjiri zai tsawaita har a yi tunanin bai da lafiya, to bai da bakin da zai magana ne. To wannan ciwo yana haifarwa. Kuma wannan ciwon bai bar tsofi ba, bai bar 'yan mata ba, bai bar zaurawa ba, bai bar matan aure ba. Daga cikin fitina na wannan ciwo, yana canza kamannin mace. Mace za ta samu kanta wajen yawan ƙaiƙayin ido, mace za ta samu kanta wajen ƙaiƙayin kai, mace za ta samu kanta wajen ƙaiƙayin kunne, mace za ta samu kanta wajen zuban gashi. Har ma za ta kasance in ta buɗe ido tana kallon karatu ko tana kallon rubutu, sai ya dinga mata hazo-hazo ko ya dinga haɗewa. Kuma shekarunta bai kai shekarun da za ta dinga asalin kukan cewa idonta yana da matsala ba. Sannan uwa uba, wannan ciwo yana yanke alaƙa tsakanin mata da miji. Wannan ciwo daga cikin alaƙar da yake yankewa, na farko, duk lokacin da miji ya zo zai sadu da mace, ranta bai so. Domin na farko ba ta samun biyan bukata, sai dai tsananin jin zafi. Wani lokacin ma zai iya haifar mata, in ciwon ya daɗe a jikinta, ana gama saduwa da ita sai jini ya zo, sai a dinga tunanin jinin al'ada ne ko kuma jinin menene. Wannan ba al'ada ba ne, jini ne na cuta. Wani lokacin ma mace kamar rauni aka ji mata. Sannan wannan cuta yana sanya wa mace ta dinga jin gabanta na ƙaiƙayi, ƙaiƙayin da suka ce kuma zai iya fitar mata da farin ruwa ko ya zama mai kore. Ruwan yakan zama nau'i biyu, inda jahilci yake samun matanmu kenan. In ta ga ruwan ya fito, asalin ruwan ya fito mai yauƙi wanda bai da kauri, sai shaidan ya yaudare ta, sai ta ce wai ni'ima ne a jikinta. Ƙarya ne, babu wani maganan ni'ima. Abin da ya zo ta fuskar ni'ima shine malamai suka ce mazi, shine suka ce alkharij inda shahwati bi tafakkar aw nazarihi aw ghairihi. Shi wannan yana zuwa ne lokacin da mace ta yi tunani ko sha'awa ya zo mata bisa dalilin alaka tsakaninta da mijinta. Yana zuwa ne da lokacin tunani, kuma kankani yake fitowa a jikin mace. Malamai sun ba da fatawa akan kwatankwacin alamominsa cikin littattafan fikihu. Suka ce yana zuwa da kauri, yana zuwa da yauƙi, kuma yana zuwa bayi da yawa. Wannan ciwo yakan sanya wa mace wani lokaci za ta kasance al'adanta daga wata ɗaya, daga sati ɗaya, in al'adanta yana kwana 4 ne, zai iya kai al'adanta yi kwana 6, zai iya kai al'adanta yi kwana 7, zai iya kai al'adanta yi wata. Akwai matan da za ta iya wata 6 tana al'ada, mana jini yana zuwa mata. Shi yasa malaman fikihu suka ba da fatawa, suka ce dukkan matan da jini ya wuce jinin da ta saba, ya zama jinin istihaba, ba zai hana mijinta ko wani abu tsakaninta da shi ba. Sannan kuma an yi bincike, an gano wannan ciwo daga cikin ta'addancin da yake yi wa mata, har ƙananan yara yana taɓawa, domin yakan sanya ƙaramar yarinyar da bata wuce shekara 1 ko wata 9 ba, za ku ga yarinya tana sa hannu tana yagan gabanta, wata tana sa hannu a gaba tana ƙaiƙayi. Shi kuma ƙaramin yaro yana cutar da shi. Shine wani lokaci in ciwon ya yawa a jikin uwa ya taɓa jikin yaro, sai ku ga jikin yaro jinjiri ana matsa nonon sai yana fitar da ruwa, ko ana matsa gaban yaro yana fitar da ruwa. Duka udwi yana cutar da yaro, kuma yana ɓata ma jinjiri jiki. Sai kiga ya zo da wasu ƙuraje, wasu su ce ƙurajen zafi. In ƙurajen zafi ne, ana amfani da wasu nau'in abu a asibitance, ko hoda ko wani abu ya wuce. Amma shi wannan za ku ga yaron ya tashi da cutar fata.
Wannan udwi duka yana haifarwa. Sannan ita mace wani lokaci yana sanya mata ta dinga rama, wani lokaci yana sanya wa mace ta dinga samun matsala, ashe ulcer take da shi, bakinta ya bushe, bayan bakinta ya bushe, kankanin abu tana yi sai hake, kuma duk abin da ta sa a baki ba ta jin daɗinsa, ruwa ya fi mata daɗi akan abinci, kuma duk shirin da ta yi wa abinci ba za ta iya ci ba. Wannan cuta shine cutar da yanzu matan musulmai da waɗanda ba musulmai ba suke fuskantansa. Kuma wannan ciwo ya kai ga matuƙa da malaman addini sun yi rubutu a kai, tunda sun ce cutar takan kai ga har ta taɓa wa namiji, har ta taɓa wa mace mahaifa. Kuma wannan ciwo in mace tana da shi yana taɓa mijinta, sai miji ya zama ba alaƙa tsakaninsa da matarsa, yana sa wa namiji ɗaukewar sha'awa, yana ƙanƙantar masa da gaba, yana sanya masa khurujul ma'ul abyad, kuma yana sa wa namiji sur'atul inzal. In mace tana da shi, mijinta ƙanƙanin lokaci sai biya buƙata, ita bata biya buƙata ba. Al'udwi yakan sa mace ta dinga tsanan mijinta. Al'udwi yakan sa mace ta tsani kanta. Al'udwi yakan sa mace ta samu kanta wajen wari. Shine shekarun da suka wuce aka yi ta samun kuskure, mutane suka yi ta jifan mata da wai suna da menene warin kashi. Nan an gano cewa warin da mata suke yi nau'i biyu ne. In mace tana da aljani wadda ake ce masa jinnul ashiq, wannan aljani to malamai sun tabbatar da cewa zai iya raba ta da mijinta ta hanya guda uku: ko ya sanya mata wata cuta da za ta kasa auruwa, ko ya hana ta aihuwa tsakaninta da mijinta, ko kuma ya dinga sanya mata wasu ɗabi'u wadda mijin zai ji ya tsane ta, ko ta zama ƙazama, ko ta zama bata iya abinci ba. Domin al'ashiq, ashiq, masal jinnal ashiq, wannan shedani yana iya taɓa kwakwalwar mace, duk abin da zai amfane ta ya hana ta. To udwi in mace tana da shi, wannan ciwo yakan sanya gumin jikinta ma in kina zaune kusa da ita ki ji tana wari. Yakan sanya mace in tana zaune kankanin motsi ta yi, iska ya fito daga gabanta, za ki ji wajen yana wari. Kuma wannan matsala shine a Larabci ake ce masa cuta na al'udwi. Al'udwi da Larabci sunansa, Hausawa sun masa fassara mafi inganci, suka ce shine cutar sanyi na mata. Wannan shine cuta na al'udwi. Kuma wannan ciwo an yi ittifaki likitoci wahala kawai suke sha, masu zuwa asibiti wahala kawai suke sha. An gamsu cewa itatuwan da muke amfani da su suna da magani. To wannan malami ya yi magana akan a cikin matsala na abin da ya shafi mahaifa. Da ma yanzu ba magana akan mahaifan nake so mu yi ba, sai mun yi matashiya da wancan cuta na al'udwi. Kuma alhamdulillah, Abu Marwan al-Andalusi ya gama komai cikin littafin sana An-Nishad wal Quwwa wa Shifa fil Aghziya. Maganin wannan ciwo duk gaba ɗaya muna da shi a cikin ƙasashenmu na arewaci ko ƙasashenmu na Afirka. Kuma yanzu magungunan nan in na faɗe su a nan cikin kasuwan Mina, za ki iya zuwa ki haɗa su ba tare da wani tashin hankali ba. Abin da ake buƙata, ki ji tsoron Allah lokacin da za ki haɗa. In ku biyu ne a wajen mijinki, in kika sha ke kaɗai baki ba ma 'yar uwarki ta sha ba, to cutar wallahi ba zai rabu da ke ba. In kuma kika sha, 'yar uwarki ta sha, mijinki bai sha ba, to cutar ba zai rabu da ku ba. To waɗannan cuta wasu hanyoyi ne ake samun sa, kuma wannan ciwo wasu alamomi ne yake da shi? Na farko, hanyar da ake samun wannan cuta na al'udwi, malamai sun yi ittifaki mafi rinjayen inda aka fi samun sa shine hanyar bayan gida, banɗakin da ya kasance mara tsafta ko banɗakin tarayya. Kuma ko banɗaki naki ke kaɗai, an tabbatar da cewa za ki iya samu in ya zama akwai yawan shigan mutane. Shi sa malamai suka ce wani lokacin kuma ba wai ke ne ko mijinki yake ɗaukowa ba, ‘yarki da take makarantar boko, ƙaramar da bata da wayo, ta je ta shiga bayan gida na makaranta, domin akwai daƙiƙanci da son zuciya a wajen baƙin fata. Yanzu nake kallon wani abu a Facebook, yanzu na yi deleting na Facebook kuma na daina shi har abada, saboda ni Facebook ɗaga min hankali yake. Wato babu dabba, dabban da yake dabban dabba kamar baƙin fatan da bai san addini ba. Ashe an kai kwana 3 ana nunawa mace ce da goyo ɗan da bai wuce shekara 1 ba, da yarinya ba ta wuce shekara 3 ba. Sojoji suka sa su a gaba, sojojin Kamaru. Wallahi suka sa matan nan da goyonta, yaron yana shan yatsa ma bai san abin da ake ba. Ita kuma yarinya ya shekara 4n, sojan ma sai da ya riƙe ta ya gyara mata zama, ya ce ta kwanta.
Wallahi haka ya sa bindiga duka suka harbe matan nan da yaran nan. Kai ɗaya sojan ma wai da Faransanci har yana cewa jinjirin bai mutu ba fa, aka zo aka sake sa masa bullet. To irin wannan tashin hankali ya zaka dinga gani yana ɗaga maka hankali? Wallahi ina gani sai na ce na goge. Dama kwanakin baya na fita, shi kuma a bidiyon ne aka nuno sojoji suna yanka mutum, yankan rago, da suka gama yankewa suka kwakwala idon, suka fito da kayan cikin. To irin wannan tashin hankali bai da amfani. To baƙin fata shine wanda zaka samu yana da makaranta, kuma yana karɓan kuɗi a wajen iyayen yaran makarantan, amma zai keɓe ban ɗakinsa daban, na ɗalibai daban. Ba mu ce ku haɗa ba, amma ina laifi yadda ka tsabtace naka, ka tsabtace na ɗan wani, kai ma za a tsabtace ma ɗanka. To babu. To banda baƙin fata, wane ne wanda ake bashi ciyarwar makaranta, ya dafa musu abinci kuma ya ɗebi abincin a cikin abincin 'yan makarantan, kuma ya sake ɗiban wasu kayan abincin ya dafa nasa daban nasu daban? Sai baƙin fata. To shi yasa Allah ya ba mu shugabanni irinmu. Mutum ɗaya zai ɗeba dukiyar mutum 10. Shi yasa Allah ya ba mu dabbobi 'yan uwanmu, irin abin da yake faruwa a yankin Zamfara, irin abin da yake faruwa a Sokoto, irin abin da yake faruwa a Maiduguri, a je a samu mutane a musu kisan rago. Ubangiji Allah kiyaye. To saboda haka, yarki za ta iya ɗauko wannan matsalar a bayan gida na makaranta ta kawo. Sannan na biyu, ita ma budurwa wanda take boarding school ko take jami'a ko take poly ko take COE ko take FCE ko take wani makaranta makamancin haka, lalura zai iya kama ta ta shiga bayan gida ta ɗauko. Sannan za ki iya zuwa gidan biki, lalura ya kama ki ki shiga. To sai dai mafita da ake gani, ko da za ki je gidan biki, in har kina so ki abin da za ki kuɓuta, shine sai malamai suka ce sai ki sai po ki sa a leda. Duk inda za ki tafi sai ki tafi da shi. Ya kuke dariya? A? Domin shi ne kawai ake gani mafi sauƙi wanda idan kika yi shi, insha Allahu ta'ala, za a samu sauƙi. Shi yasa ɗalibai waɗanda suke jami'o'i, ɗaliban jami'o'i, za ku ga kowa uwarta ko babanta yana saya mata asalin po tana tafiya da shi. Sannan na biyu, an gano cewa in ba ta wannan hanya ba, hanya ta biyu da ake ɗaukan wannan ciwo shine manyan mata wanda ba su sa wando. Duk matan da za ta fita anguwa ba wando, iska da ƙuran da yake mai tashi. Da akwai matan da in ta wuce kya ce a filin ƙwallo ake, saboda tsaban tafiyan ba nutsuwa, musamman an ɓata mata rai daga gida, ko malaman firamare tana sauri ta je verification, ko malaman firamare za a je a yi promotion exam. Shi yasa ranar na faɗi wani magana, hankalin mata ya tashi, ransu ya ɓaci, suka jeho tambaya, na ba su amsa daidai da su. Sannan wannan ciwo mace tana samun sa ta hanyar tafiya ba wando. Matan da ta kasance tana yawan tsarki da ruwan sanyi, yawan tsarki da ruwan sanyi yana haifar wa mace. Sannan na huɗu, matar da ta kasance bayan mijinta ya sadu da ita, da ita da mijin sai ya kasance suka sake saduwa babu tsarki ko kuma alwala. Domin hadisi yana cikin Muwaɗɗa na Imamu Malik. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Kitabu Tahara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matarsa Ummina Aisha ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mata da miji da suka kusanci juna, ta ce manzon Allah ya ce kar su sake kusantan juna har sai sun yi alwala. Nan malamai suka ce hikimar alwalan shine tsafta ne na tsarki. Fikihun wasu malamai kuma suna gani cewa duk matan da mijin da suka kwanta da janaba, lallai suna samun munanan mafarkayya. To a taƙaice, wannan saduwa ba tare da an yi tsarki ba Wannan bushewan jikinta da bushewan jikinsa kuma aka sake saduwa yana iya haifar da wani abu. Sannan bayan nan, mata wanda ta kasance, in ji Abu Marwan al-Andalusi, ba ta canza wandon da yake jikinta. To wannan tunda mun ji nau'in alamat, hanyar da ake samunsa, kuma a farko mun ji alamominsa, menene kai tsaye bincike waɗanda malaman afara, al'afarat su ne malamai masu itatuwa da magunguna, menene abin da suka ce a kai? Duk da nan ya yi magana akan auramin rahim, to amma akwai itatuwa da kuma malamai suka ce ana amfani da su kai tsaye akan magani na cutan odoyi. Ku saurara, zan fara magana akan magani. In na wuce magana ba zan dawo shi ba. Kuna ji na ko ba ku ji? Sannan kuma kowane magani zan faɗe shi ɗaya bayan ɗaya yadda za ku same shi a cikin sauƙi da za ku haɗa. Allah ya sa mu dace. Hanya na farko, akwai magani da ake ce masa, ba a cikin littafin nan ba ne. Hanya na farko, akwai magani da ake ce masa daqiqul udwi. Me ake kira da daqiq? Abin da ake kira daqiq shine gari. Duk wani abin da aka cire shi daga tsaba ya koma gari kuma aka tankaɗe shi ya laushi, sunansa daqiq. To sai aka danganta wannan gari da ciwon, kamar a danganta asalin gari ne da sunan itaciyan, a ce garin me habba, ko a ce garin me hulba, a ce garin me qastil hindi. To hadisi ya zo daga manzon Allah, manzon Allah ya ce qastil hindi al-bahari fa inna fihi sab'atu ashfiya. Manzon Allah ya ce wannan qastil hindi yana warkar da cuta guda bakwai. Wato ba za ki gane amfanin qastil hindi ba sai kin yi amfani da shi. Amma daga cikin dokan qastil hindi, dokan da aka kafa, mutane guda biyu ba su sha. Na farko, mace mai ciki ba ta sha. Na biyu, mace mai shayarwa ba ta sha. Domin da qastil hindi da warka Aljazair, likitoci sun binciko in mace ta yi amfani da shi zai iya haifar mata da flanin, ta ɗauki lokaci ba ta haihu ba. To shi yasa aka ce duk girman ciki in mace ta sha qastil hindi zai iya taɓa mata cikin. To amma shawaran da malamai suka bayar akan shi wannan magani shine aka ce mace za ta iya haɗa ma'ajumul qastil hindi. Me ake kira ma'ajumul qastil hindi? Duk abin an haɗa shi, aka samo gari, aka haɗa shi da zuma, aka cakuɗa shi, ya zamto kamar wani abu mai liquid, a larabci sunansa ma'ajum. Ai kun ga kamar makilin ma ana ce masa ma'ajumul asnan. To wani hanya zaki bi ki haɗa wannan maganin? Yana maganin cuta guda uku. In mace tana da udwi, shine udwi kukan ce masa toilet infection ko, amma asalin turanci na ma'aikatan lafiya shine PID infection. Kuma wannan magani da nake faɗa yana maganin cuta na ovarian cyst, kuma yana maganin cuta na fibroid. Amma mafi rinjayen abin da malamai suka fi tafiya a kai shine wacce za ta yi amfani da shi ba a son ƙananan yara, an fi son manyan mata ko 'yan mata. Na farko, za ki samo garin qustul hindil bahari, aƙalla ki samo gram 250. In ba za ki iya gane gram ba, shine ki samo cokali 7. Ki samo garin habbatus sauda cokali guda 7. Ki samo garin hulba cokali 7. Ki samo wani abu ana ce masa shih, shine tazargade da Hausa, ki samo cokali 7. Waɗannan abubuwan muna da su ko ba mu da su? In kika je wajen mai magani kika ce kina son kusul hindi, kika je wajen mai magani kika ce kina son garin habba, kika je wajen mai magani kika ce kina son garin hulba, kika je wajen mai magani kika ce kina son garin shih, ashih shine tazargade. Kamiya na waɗannan magunguna ana so ki samo cokali biyar biyar. Kuna ji na? To sai dai akwai yiwuwa, zai iya yiwuwa baki samu garin qustul hindil bahari ba. Me ya kamata ki yi amfani da shi? Sai ki samu ordinary qustul hindi, amma ki sani tasirinsa ba zai kai wancan maganin ba. In wancan maganin da ki sha na sati 2 ki ga amfaninsa a jiki, to wannan za ki kaiwa wata guda. Kuna kiyayewa? To idan kika samo waɗannan, Biyar biyar sau huɗu nawa? Ha? 20 ko? To sai ki samo kuma zuma aƙalla lita guda. Idan kika samu lita guda na zuma, sai ki zuba, in kika zuba sai ki gauraya. Amma hanya mafi sauƙi da ya kamata ki bi in kina so maganin ki ya haɗu kuma ya ɗauki lokaci bai lalace ba, kuma kar ya baki wahala wajen sha, kar ya baki wahala wajen juyawa, in kina so ya zama asalin ma'ajum na sharika, shine sai ki ɗauki wannan zuman sai ki ɗora akan wuta, sai ki je ki so kaltufa, sai ki samu a kima na lita guda, ba a so ya wuce cokali 7, in yayi nisa kuma ki sa 10, sai ki gauraya, sai ki ɗora shi akan wuta. Idan kika ɗora shi akan wuta zai fara zafi kuma yana tafasa, sai ki ɗauko garin hulba kina zubawa kina gaurayawa. Mana duk wannan garin maganin haka da ki dinga zubawa akan wuta kina juya shi har sai kin tabbatar da ya samu kamar minti 30 ko awa guda yana kan wuta kuma yana juyawa. In kika tabbatar da wuta, zafin wutan ya tafasa zuman, zuman kuma ya narkar da garin maganin ya haɗu, sai ki sauke shi ƙasa. In kika sauke shi sai ki bar shi sai ya huce. Idan ya huce, ana buƙatar duk garin Allah in ya waye da safe zaki sha cokali ɗaya, da rana zaki sha cokali ɗaya, da dare zaki sha cokali ɗaya. Wannan maganin da nake gaya muku shine Larabawa suke ce masa ma'ajumin nisa. Gwangwaninsa bai kai gwangwanin madara ɗaya da rabi ba. Duk wacce ta je Saudiya in da ta saya a Jidda sai ta saye shi riyal 100 ko riyal 70 ko riyal 120. In a cikin Makka ne, wajen Afarat kusa da masallacin nan da ake ce masa na masjid wane ne wannan masallacin Billadin ko? To before ka hau wannan Billadin, in kuma a cikin Zanzan ne kin saye shi riyal 150, naira 15,000. In kuma a Jazair ne da ke saya, aƙalla kuɗin Najeriya ki saye shi 7,000 ko 8,000. In kuma da ki sayi ma'ajumin nisa asalin na kamfanin Himani, shi kuma yawanci ba a cika samunsa ba sai waɗanda suke zuwa Pakistan. Shi kuma aƙalla ki same shi rubi da kuɗin India da Pakistan kusan bai'i ɗaya ne, aƙalla ki saye shi kuɗin Najeriya kusan 8,000. To ki gaya mun yanzu in kina da 8,000 kika haɗa lita guda, zai ɗauki lokaci ko ba zai ɗauki lokaci ba? To wannan maganin da ake haɗa muku ake gaya muku shine idan mace tana sha, sannan kuma ana buƙatar mace ta samu asalin bagaruwa. Kun san bagaruwa? To sai ta daka gabaruwa ya zama gari, sai ta samu cokali ɗaya, sai ta samu gishiri rabin cokali, sai ta tafasa su. In suka tafasa sai ta tace. In ta tace sai ta shiga ciki ta zauna. Ana so ta zauna kamar minti 15. Idan ta fito sai ta samu man zaitun, sai ta soya shi da asalin tafannuwa, sai ta ɗauka ta dinga sawa a jikinta. To wannan aka ce duk matan da take wannan, ko da wannan cutan ya taɓa mahaifarta. Sannan kuma na mance ban gaya muku hatsarin ciwon ba. So da dama mace mijinta na saduwa da ita tana tashi, abin da yake jikinta yana gangarowa. To wannan cusa wanda zaki na man zaitun da ganye da tafannuwa yana kashe ƙaiƙayi, yana kashe zafin saduwa, yana hana mace fitan ƙuraje a gaba. Shi kuma wannan da ta fara sha yana sanya mata abu biyu. Wani lokaci wata mata bayan gida za ta dinga yi kamar gudawa, tana fitar da cutar. Wani lokaci kuma fitsari ne zai karu. To sai dai shawarar da ake ba wa mata, duk matan da za ta shiga cikin wannan tana zama a ciki, to lallai ana ba da shawara in ba ta da miji yana da hatsari. Domin hatsarin da yake da shi shine a ƙasashe na Larabawa, duk matan da cuta ya ɗauke mata sha'awa, ko ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba, ko kuma ta samu kanta cikin yanayi na ta aihu amma aihuwan ya zo da matsala, har an je gidan likita an yi wasu dabaru, an yanka nan an ɗinke nan, to nan malamai na likitocin aparat suna ganin duk matan da ta kiyaye waɗannan abu tana zama, to tana samun canji. Shi yasa ƙasashe na Larabawa ko da mace ce za ta yi aure suna ɗora ta akan wannan. To wannan yana da hatsari na zama in mace ba ta da miji. To bayan nan sai nau'i na biyu. Nau'i na biyu shi kuma magani ne mafi sauƙi ma, wanda an ga ba abu wanda ya kai shi sauƙi.
Shi kuma mace mai ciki za ta iya sha, bazaura za ta iya sha, yarinya 'yar shekara 2 ma, 'yar shekara 1 ma za ta iya sha. Shi kuma wannan aka ce duk wani dattin da yake maranki, duk wani fitinar da yake tumbinki, domin mata ku gane wannan tumbin da kuke da shi ciwo ne, ba wai jin daɗi ne da kwanciyar hankali ba. Duk macen da take da tumbi wallahi ba ta da lafiya. Na farko ba za ta iya tafiya yadda take so ba. Na kankanin tafiya ana samun haki ko ba a samu? A sannan kuma yana sa bugun zuciya, wannan kitsen yana taba miki zuciya. In ranki ya ɓaci kankana ba saki ji zuciyanki na bugawa pat pat pat, ko baya yi? In kin je wajen mai magani a ce aljani. Sannan kiba in yayi yawa wa mace yana sa musu ciwon kai, kuma yana sa kowane lokaci za ta yi samun hawan jini. To amma nan littafin akwai wani magani da ya kawo, ya ce wasu matan bayan sun aihu kuma sukan samu tumbi. Sannan kuma da mu ji me yake kawo shi, wani hanya ake bi a rabu da shi. To na mata kuma shine maganin da yafi komai sauƙi. Wannan kan ba zan faɗe shi a nan ba, in zan faɗa sai da yarjejeniya, duk wacce ba ta da kishiya ta yi rantsuwa za a mata nan da azumi. Kun yadda? A? To ba zan faɗa ba. Kuna ji na? Wannan inda hali kuma wallahi mace ta dafa mijinta ya dinga sha. Jama'a, an yi bincike, babu magani mafi sauƙi da yake wanke mara, cutar da yake mahaifa ya fita kai tsaye kamar waɗannan abubuwa. Ku saurara ku ji. Na farko, menene batikh? A'a, ba ce ba, ba kai na tambaya ba, kai na tambaya ba. Menene batikh? Menene zanjabil? Menene afum? Afum, afum, tafannuwa. An samu guda nawa? Menene qashir batik? Qashir batik, qashir batik. Menene qashir batik? Na'am. Menene qashir batik? Na'am, na'am. Wannan magani ne wanda ya fi kowanne sauƙi, wanda a yanzu muna gama karatun nan zaki zuwa ki je ki haɗa su. Idan an ce qashir batik, shine ake nufin bawon kankana, qashir bawo. Kuna ji? Shi yasa malamai suka kasa magani kashi biyu. Likitoci na afarat waɗanda suka kware akan magani suka ce kankana an kasa shi kashi biyu ne. Na farko suka ce yanzu in mijin ke so miki kankana da azumi, kuna ji na? Mutane biyu suke shan kankana, in ɗaya sha ɓangaren ɗaya ba lalle masa ba, amma mace za ta iya amfani da namiji ya mata, amma namiji in yi amfani ba zai masa ba. Idan mijin ke so kankana ya kawo miki yana azumi ko da azumi, sai ki ɓare, sai ki cire jan ciki ku shanye, ki tara masa ɓawon. Ɓawon ko ku shanye cikin ku tara masa ɓawo. Kun san dalili? Ɓawon kankana, amfanin da ɓawon kankana yake da shi ya fi cikin kankana. Domin yanzu haka ki samu ɓawon kankana shi kaɗai, ki ɓare shi, ki wanke, ki yanka, ki samu ruwa kamar lita guda, ki samo citta kamar ɗanyar cinta, ki samo tafannuwa ki sa, ki kawo lemon tsami ki sa, ko kina da ulcer ki sa lemon tsami, ki tafasa shi, ki bashi kamar awa ko minti 30 ki tace, ki dinga shansa da safe da rana da yamma. Abu guda huɗu a jikinki zaki ga canji. Na farko, ƙaiƙayin gaba da ciwon mara da wahalan al'ada da kike ji zaki ji sauƙi. Na biyu, wannan katon tumbin da kike ji zaki ga sauƙi. Sannan kasalar da kike samu, kuna ji na? Kasalan da ake samu ana samun sauƙi. Sannan da ciwon kan da baya jin magani. An samu magani guda nawa? A? To sai cikon na uku akan abin da ya shafi al'udhui. Wannan sauƙinsa yana da sauƙi, amma kuma tasirin maganinsa ana ganin cewa ai lokaci ya kusa zai kai minti nawa? A to mu dakatar. Ai akwai darasin da nake so abina ne alkawari zan yi shi.
Shine dilka sudaniya, hanyar gyara jiki a musulunci wadda mata suke yi, ko a ɗaga gobe a yi wa maza dare. A to mu dakatar da wannan. Ai ba ni so wancan darasin ne a ɗauki lokaci, ko kuma mu bari yanzu mu yi sai muna sai mu yi shi. Za a iya yin sa? Tai. Sai hanya ta gaba, wannan ina so ku riƙe shi, yana taimakawa sosai. Na farko ana so a samu waraqatu sidir, ganyen magarya. Na biyu ana so a samu waraqatu ghar, shine ganyen bagaruwa. Na uku ana so a samu ashih, shine tazargade. Na huɗu ana so a samu ashru jauzul hindi, bawon kwakwa. Waɗannan abubuwan an yi ittifaki da tasirinsu. Wato cikin littafin Nabatatu Tibbiya ya ce qishru jauzul hindi, bawon kwakwa, idan mace tana yawan tafasa shi tana sha, ya ce huwa ilaju wa afdal wa ahsan min faqrati dam wa da'af dam. Idan mace tana samun hawan jini ko jinin na sauka, in tana samun bawon kwakwa tana tafasa shi, ta sha ruwan da safe, ta sha ruwan da yamma, ta sha ruwan da daddare, matar da take samun hawan jini yana sauka. In kuma jinin yana ƙasa ne, in tana tafasa shi tana sa masa gishiri kaɗan, yana da tasiri. Duka wani a cikin littafin Al'afar na Nabatatu Tibbiya na zakartuha al-Kutub Samawiya. Sannan kuma wani abin da zai baki sha'awa da mamaki, suka ce babu wani abu da yake sa wa mace jikinta ya yi kyau, jikinta ya canza. Wato mata suna wahalar da kansu. Wallahi babu wani abin da zaki sha ki samu nutsuwa da mijinki kaman abu guda uku: kwanciyan hankali, bin Ƙur'ani da sunna, cin abinci mai kyau. Wallahi kuma wallahi mata suna kuskuren wani abu. An bani labarin wata mata a Abuja, ta yi kawa da wata shaidaniyar mata, tunda ta bata irin waɗannan shaye-shayen, to sai ta kasance wannan matan duk ran da bata sha wannan maganin ba, to ita da mijinta sai su zama kaman abokan gaba. To a yanda ake gaya min, an ce matan ta ce wallahi maganin da take saya a cikin albashinta duk wata, irin wannan na matan, takan sai maganin 80,000. Wallahi. Kun san wannan fitsarin sai da magungunan mata ne ake samu 'yan bariki fa wanda suka iya karuwanci da fitsaranci. Shi yasa nake mamaki, nake mamaki, yaya za a yi karuwa fasika ta koya wa mace salaha mutumiyar kirki zama da miji? Duk ba mafi yawan masu maganganun nan fa 'yan bariki ne. Wata ma an ce ubanta ya tsine mata ma saboda hatsiraici tana yi a fim, an ce ubanta ya tsine mata. To daga cikin abu da malamai suke gani mafi girma, wala ba kamar 'ya'yan itatuwa. Kuma kun ga tumbi da jiki da kuke yi, yawan abincin da kuke ci, yaya za a yi a ce mace? An ba mu labari fa, ban san ingancin maganan ba, tunda dai gashi biki ake yi, in bikin ya kamata a tambaya. An yi ittifaki mafi yawan lodin da ake yi na abinci a gidan biki mata ku kuke cinye shi. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Ha? Gaskiya ne ko? Tunda akwai ranar da muke darasi, wata mata ta lissafa mun, ta ce min wallahi malam, mafi kankanta akan iya samun mace ta ci abinci kala huɗu ko biyar. Wai akan yi alale, akan yi shinkafa jollof, akan yi tuwon shinkafa, akan yi sakwara, akan yi ɗan wake, banda zoɓo da kunun aya da kuma lemon kwalba da fiye wata, su wannan suna gefe. Wala an ce matan nan wai duk sai kun haɗa su kun ci. Gaskiya ne? Kar ku mance kuma duk lokacin da mace ko namiji Ta ci abinci mai zafi, ta ci abinci mai maiƙo, kina ɗaukar ruwan sanyi, kina ɗaukar ruwan sanyi kika sha, automatically kin narkar da wannan abincin, ya tashi daga nau'in abinci ya zama dutse. Shi yasa kina cin abinci kika sha ruwa, abin da zai biyo baya shine sai kasala da mutuwan jiki, kina kwantawa kuma ya zama guba. Shine zaki ga mace tana kitse, zaki ga mace tana tumbi, kuma tumbin da ba komai ne a cikinsa ba sai cuta. Kuma wannan tumbin in yayi yawa yakan toshe miki ciki, ki kasa cin abinci sai yawan shan ruwa. Shi yasa aka gane cewa daga abincin da ya kamata mata ku rage ci in kuna so ku samu zaman lafiya shine ku rage shan ruwan sanyi, ku rage shan abu mai zaƙi, kuma ku rage cin jan nama. Yanzu duk wanda ta wuce shekara 30 tana tadda 40, to ta guji jan nama, amma za ta iya cin kaza, za ta iya cin asalin kifi, don baki taba ji an ce an ci kaza an yi gudawa ba, ko an taba yi, ko an ci kifi an yi gudawa. To kuma in dai har yayi zaman yi ittifaki da ku, kowa sai ta ɗauke wa mijinta cefanen nama na sati 2 ko wata 3. Ku fara daga yau. Domin shi jan nama, inda aka gano daga cikin hatsarinsa shine ba wanda ya kuskure wa cin nama a duniya kamar bakin fata. Wai tsire da daddare ake ci, da daddaren ma kuma lokacin kwanciya ana cin sa, kuma a ɗauko lemo mai sanyi a sha, ana shan sa kuma a kwanta. Me yasa ba za ki samu cuta da jinya ba? Yau ko da ar azumin Ramadana kika zo sahur, bayan kin yi suhur kika ɗauki abinci kika ci, kina yin suhur, kina gama suhur kika sha ruwa kika kwanta, ciki na lalacewa ko bai lalacewa? To wasu irin abinci ne kamata? Kwanaki muna sauraron ku, muna ta jin haukan da aka yi ta akan wani abu goron tula. Wannan abu an cuci mata da yawa. A ran muku albishir, wallahi in mace ta tsaya kan abu guda uku, duk abin da take nema a duniya za ta samu. Abu Marwan al-Andalusi ya ce babu abin da ya fi inganci da kyau a jikin mace kaman attufa. Duk matan da take cin tufa, apple, aƙalla a wuni, aƙalla a wuni, ranar mun yi lissafi ranar aƙalla kowane rana ki ci na 3,500, ki samu wata 2 ko wata 3 aƙalla. Mun yi lissafi. Amma kuma gaskiya a Mina kuna da tsadan kayan itatuwa, domin jiya na ga kankana a garin nan, wannan kankanan ma Rabiu ya saya, wala a Bauchi da Kano ₦50 ne. Amma kuma lemo na nan yana da kyau, dan lemon can ba ruwa, amma na nan yana da kyau. Sannan na biyu, mace za ta iya samun warakatu mango, wato ganyen mangoro yana da tasiri. Wani lokacin za a samu mace tana da ciki, tana zuwa asibiti sai a same ta positive. Positive akan ne akwai hawan jini, wata a samu da diabetes, amma cikin na tafiya sai a rabu da shi. Haka ne? To babu abin da ya kai ganyen mangoro, in ji Abu Marwan al-Andalusi. Amma shi yanda ake yi, asalin ɗanyen ganyen ake samu kaman 16. An tambaye shi me yasa ya ce falle 16, ya ce ya kiyasta in aka samu ganye falle 16 aka niƙa shi ya nuku sosai aka tankaɗe, zai iya ba da cikin babban cokali. To saboda haka ganye 16 nan ɗanyen ake so ki tafasa gwargwadon ruwan da zai kai ki wuni. In kin tafasa shi sai ki bar shi da ganyen da ruwan, da daddare ake so ki tafasa shi, saboda ana so ya kwana ne don ya ƙara jiƙa. Da safe ki sha, da rana ki sha, da yamma ki sha. Mata da yawa da suke da ciki suna shan sa kuma suna samun sauƙi, ba su samun hawan jini. Rikici da laulayi irin na masu ciki ana samun sauƙi, sai dai in mace tana da ciki tana yawan amai da rashin cin abinci, za ta iya sa masa tafannuwa.